Fa Sultan Abdulaziz ya bayyana dalilin da ya sa ya daina saka fim ɗinsa a Arewa 24. Aisha Humaira ta zagi Usaini Ƙwaya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Sultan Abdulaziz, furodusa kuma mai ɗora murya a wasu fina-finan Indiya, ya fito yana bayyana dalilin da ya sa ya daina haska fim ɗinsa a Arewa 24, inda da fari dai ya fara da cewa ya je tashar Arewa 24 domin ya biya abubuwan da ake biya sannan a haska wa mutum fim ɗinsa. To inda ya je dai da fari dai yana zuwa Arewa 24, ba abin da suka fara ce sun siyar da ranar nan, sannan kuma sun siyar da lokacin nan, domin kuwa sun samu wani Indian fim ɗin da suke sakawa a wannan lokacin. Inda dai ya ƙara tambayar su to akan me za su zo su siyar da wannan ranar bayan sun san kuma shi ne yake amfani da wannan ranar, inda suka ce su dai kawai sun riga da sun siyar, sai dai ya haƙuri. Masu sauraron mu, ba san da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani irin ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dalilin da ya sa na janye fim ɗina daga haskawa a Arewa 24, fim ɗina na So Ne, Arewa 24 su ne suka yi min kora da hali. Dalilin kuma da ya sa zan fito na yi wannan bayanin shine sakamakon abubuwa guda biyu da suke faruwa. Na farko shine masoya waɗanda suke son kallon fim ɗin So Ne a Arewa 24 suna ta tambaya ta, don akwai ɗaya daga cikinsu ma wanda jiya mun kai kusan ƙarfe 1 muna waya da shi da daddare, wanda a gurinsa ne na samu waɗannan bayanai da mutanenmu ko kuma 'yan cikin sana'armu suke faɗa, wanda ya yi iya ƙoƙarinsa ko kuma ya yi tambaye ni, Allah ya saka mai da alkhairi, akan ko kamar yadda ake faɗa ɗin ko yadda mutanenmu suke faɗa, ko kasa biya aka yi ko kuɗi ne ya kasa biya har ya nemi akan zai iya ɗaukar nauyi shi idan maganar kuɗi ne a mayar a dinga haskawa yadda yake son fim ɗin da kuma yadda iyalinsa suke kalla. To zan fito ne wa duniya bayani, zan fito ne wa mutane biyu bayani. Mutane na farko su ne waɗanda suke son kallon fim ɗin irinsa irinsa su sani ga dalilin da ya sa na daina haska fim ɗin nan. Na biyu kuma su ne waɗanda suke murna har suka je suke maganganun da suke faɗa irinsa suke ji ɗin. Ina gode musu kuma ina ƙara yaba musu, su je su ci gaba da faɗa kuma su yi ta tunanin, su yi ta yin tunanin su kalar wanda suke yi, duk ba damuwa ba ce. Abin da ya sa na janye fim ɗina daga Arewa 24 ba komai ba ne face abu ɗaya. Duk wanda ya san ni ya san na ɗauki sama da shekara, kusan shekara 2 ina haska fina-finai na a Arewa 24, kuma duka a ranar Alhamis nake haskawa. Ranar Alhamis ƙarfe 9, tun daga kan fim ɗina na Madugu, Wace Ce, duka Arewa 24 na haska su, da shi kansa wannan season 1 na So ɗin ne na haska shi a ranar Alhamis ƙarfe 9 ne. Bayan na gama shooting, waɗanda suke bibiya ta za su ga sanda na fara tallan fim ɗina, na fara tallansa da logo na Arewa akan zan haska, har kuma na gama shooting ɗina ga na je muna wannan muna editing, na tashi na je na same su kamar yadda na saba zan biya kuɗin airtime ɗina. Maganar da suka gaya min guda ɗaya ita ce wannan ranar da nake haska fim ɗina ta ranar Alhamis da ƙarfe 9 da nake sawa a tashar Arewa 24 sun sayar da ita. Amma za su bani wata rana, ranar Talata, na koma na dinga haska fim ɗina a ranar Talata. Arewa 24 suna ji na wannan maganar da muka yi da su. Suna da damar da idan ba haka muka yi ba, ƙarya ne musu, za su iya kai ni kotu akan kamar yadda ni ma ina da damar da waɗanda suke faɗar maganganun da suke faɗa a kaina na ƙarya da munafunci da gulma, duk wanda na ga dama ina da damar da ni ma zan kai shi kotu na neman right ɗina. Saboda dukkaninmu 'yan ƙasa ne, kowa yana da damar da zai iya yin abin da yake jin shine daidai ko ya nemi haƙƙinsa ga dukkanin mutumin da ya yi ƙoƙarin taɓa masa 'yancinsa. Ba mutumin da zai ce shi matsayinsa ko matakinsa ya kai ya ci mutuncin kowa ko ya faɗi abin da ya ga dama akan kowa kuma ba tare da an masa komai ba. Ƙarya ne, babu wannan. Suka zo suka ce mun babu wannan rana, ba za su bani wannan rana na haska fim ɗina ba. Me yasa? Mun ɗauki dogon lokaci muna tattauna me yasa. A'a, dalili kawai shine ranar sun riga sun sayar da ita. Duk da ta ƙarƙashin ƙasa ma muna da magana ko akwai abin da muke ji, duk da ba shine mai muhimmanci ba. Akwai mutanenmu da yawa waɗanda akwai waɗanda ake tunanin daga cikin mutanenmu ne ma suka ce suna ko suka siyi ranar ko wani abu. Duk da wannan ba shine yake da muhimmanci ba, amma ni based on abin da suka gaya min ni da su shine ai sun samo wani Indian film ne wanda suka siye shi za su dinga haskawa a ranar da nake haskawa Fina-finai na. Saboda haka sai dai na yi haƙuri. Ce musu ba zai yiwu in canja. Na yi season 1 ranar Alhamis kuma daidai bakin gwargwado ya karɓu, sai kuma in zo kawai mai da shi ranar Talata ba, ba zai yiwu ba. A duk abu za mu iya taya ka da talla, za mu iya kaza, za mu iya kaza. Ce musu hakan ba zai yiwu ba. Sai mataki, sai abu na biyu. Abu na biyu, sai suka fito kai tsaye suka ce musu sannan ma kuma an yi ƙari, ƙarin kuma mai yawa, wanda dama nawa muke biya? Ina biyan naira miliyan 15 ka haska, ka sai airtime ka haska fim for the first for almost 2 years. Akalla duk mutumin da kake iya ɗaukar naira miliyan 10 sha ka je ka sai airtime a gurinsa ka haska, just ka haska fim ɗinka, lokaci ɗaya kawai ya zo ya ce maka ai ya kamata. Kuma fa kar ku ɗauka wani dogon hutu na tafi. Duk wanda suka san So Ne da aka haska season, ba wani dogon hutu na tafi ba, ba dogon hutu na tafi. Na gama haska fim ɗin ne dab da azumi, hutun azumi kawai na je, bayan sallah na dawo. Bayan sallah na je zan sai airtime. Akalla mutumin da ya yi shekara 2 yana haska fim a gurin ka, dan ya yi hutun sati 4, wanda kuma a hutun sati 4n nan gashi nan kullum ana nunawa, muna nuna the making, muna kan shooting din. Ai in dai ba wata kullalliya ba ko wani dalili ko wani abu na, ai bai kamata ya zo zai sai airtime kawai kai zai ka ce an canja mai ma ranar haska ba. Daman that means ba shi da wani muhimmanci a gurin ku, ko kuma dama irin kamar ta dole yake, ko kuma irin wani taimako kuke tunanin fim din yana yi, sai kun haska shi zai kaza. Kuma wannan su ne dalilin, babu wani dalili bayan wannan da ya sa na janye fim dina. Ko kuma masu munafunci da gulma da cewa gasa, wai gasa, gasa, Allah na tuba, astagfirullah. Wai da Allah in tambaye ku, wai me, wai da Allah ku, wai da Allah, wai ita gasa ba kana yi da wanda ya fi ka bane kake so ka kamo shi? Wai kuma gaba ɗaya ina zuwa na ce ni a iya tunani na duka da wanda yake yin fim da wanda yake producing da wanda yake komai na fim yana yi ne don ya samu kuɗi. To ni wacce lalacewa ce tawa za ta sa kawai yanzu ina gasa da wanda ni hawa da kawai shi kenan sai in je ina hawa da Allah. In baka san mutum ba, ya kamata ka je ka bincika ka san mutum. Ni fim ɗaya ne daga cikin sana'o'i na sama da 10 da nake yi. Ta ya zan zauna ina bata lokaci wai in zauna wai ina gasa da wanda kawai dai za ku gani, za ku ga ba fiya shiga sabgar wai mutane ne ba, musamman za ga abubuwan da ya danganci yan fim ko wane ne abokanai na, za gani ba ruwana da sabgar kowa, saboda ina so in zauna lafiya, ba na buƙatar harkar gulma ko kakaka. Sannan kuma ni ban iya bambaɗanci ba. Ku masu bambaɗancin da kuke kuna cewa wai waye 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 gasa, ni ba wanda ya kai ne mai bambaɗanci, saboda ni ba kai son ma bambaɗanci don ka sa na fim din ba, fim ba. Hasali ma ba ma so nake ka sa na ko ma waye ma, ba ma so nake sa na fim din ba. Ni babban tashin hankali na ma a duniya shine a commitments din da suke kai na, ka zo ka ɗauko ni ka ce za ka sa na fim. Ina matuƙar shan wahala. Wanda nake ganin mutuncinsa da darajarsa ne kawai zai ce min zo ka yi fim, in tashi na je ne masa, saboda abin da zan bari na je na yi fim din, na farko ma dai ba iya biya na za ba ma iya biya na time ɗina za ka yi wanda zan bata a lokacin da in na bata shin in wata sana'a zan je na yi, kuɗin da zan samu kai ba za ka iya biya na ba daga cikin sana'o'i na da nake, wallahi ba ka iya ba. To dan me zan ma wani bambadanci ya kasa na fim? Sannan kuma fim, duk inda fim ne, duk kalar fim din da kai ko ma waye kai, in dai ka yi shi da kuɗi ka sa ka yi, Allah ya hore min kuɗin da zan sa na yi wa kaina idan ina da interest ina so. To don me zan tsaya ina wata gasa? Ko kuma wata kai iya wannan fim din dai shine shi kadai iya sana'arka. Ka je ka bincika ga sana'ata ta fi 10 wacce kowace kuɗi take kawo min, wacce ta kawai fim yana ɗaya daga cikin wannan sana'o'i da suke kawo min kuɗi ne. To don me zan zauna ina gasa da wani? Da Allah mutane, idan dai ba gulma ba, ba munafunci ba, ya kamata ku san menene abin da kuke faɗa. Wannan shirme ne. Ni ba wani wanda nake gasa da shi. Ni na gaya muku dalili na na barin Arewa. Ban san dalilin kowannen mu ba, kowanne daga cikin yan fim ban sani ba dalilin, saboda ba wanda ma nake waya da shi ko nake zama na tattauna da shi, ballantana ya gaya min ga matsala ta. Ni ba ni ha to in ji ma ji da problem sun kaina mana, sai na je ina bata wa kaina lokaci da wani waye kaza da kaza. For what? For what reason? Akan me? So da babu wannan maganar. Waɗanda kuma ba su ji daɗin wani abu ba, kamar yadda muka faɗa, fim ɗinmu yanzu haka muna ci gaba da haska shi a tashar mu ta Sultan Film Factory. Waɗanda kuma suka saba da kallon sa a TV, muna nan muna processing na buɗe gidan TV mu da za mu da za in mun gama za mu koma can mu dinga haskawa. Na gode wa salamu alaikum. Ko kuma masu iya yi, Da masu gemu a makogaro da gidadawa kidahumai, in kun fasa ku je ku yi ta munafuncin wawaye, ku faɗi da abin da kuke son ku faɗa. Ni dai iya gani iya kyalewa. Na farko.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aisha Humaira ta zazzagi Usaini Ƙwaya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Aisha Humaira, inda ta fito take zagin wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Usaini Ƙwaya. Inda da fari dai kowa ya sani dai Usaini Ƙwaya a kwanakin baya ya fito ya ce Aisha Humaira tana zina. To akan wannan ne dai Aisha Humaira ta fito take tsitsine nan, ta ƙara da cewa a gaskiya ya mata sharri ya mata, sannan kuma insha Allah Allah ba zai bar sa ba. Sannan ta ƙara ba wa magoya bayan ta haƙuri da dan Allah su yi haƙuri, kai ta bango ne shine dalilin da ya sa ma ta fito take zazzagin sa. Amma wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gano idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Usaini Ƙwaya, saboda shine sunan da na ga wasu suna kiranka da shi, kai abin da ya fi dacewa da kai shine wannan Usaini Ƙwayan, ko kuma ma kai tsaye ma a kira kama da jaki ko dabba, shine sunan da ya cancanta da kai wallahi. Dan girman Allah, yan uwana masoya da abokan arziki da abokan sana'a, na tabbatar da cewa ku taɓa ganin ni na fito ina zagin wani a midiya ko ma a zahiri ina cacan baki da wani muna zage-zage ba, ban taɓa yi ba. Wannan ne na farko akan wannan dabban jakin dakikin, kuma da izinin Allah daga kansa ba zan sake ba, saboda dabbancin da yake yana ci rai. Ya kamata a ce in fito in iya maida maka da martani. Ka ci zarafi na.
Billahi allazi la ilaha illa ko wannan yarinyar Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne, kuma tatattun 'yan iska ne.
Ka tozarta ni, ka ce mun fasika, sannan kuma ka yi min fatan maza 70 sai mun fyaɗe, wanda da izinin Allah har in ƙare rayuwata ba zan ga haka ba. Daidai gwargwado ina kiyaye kaina, sannan muna kyautata zaton Allah zai shirya mu zuwa hanya madaidaiciya. Amma kai dan kutumar bara ubanka ka rinka ɗaukan 'ya'yan mutane musulmai kana kai su wuta. An gaya maka cewa mu kullum wutan da aljanna din a hannunka yake? Banda dabbanci da dakikanci da kuma katako ne a cikin kanka. Yau da Ubangiji zai ce al'umman duniya nan gabaki ɗaya na rami na rahama musu, na gafarta musu, su zo su shiga aljanna, ba zai rage Ubangiji da komai daga cikin arzikin da yake da shi ba. Sannan kai kuma matsayinka na dan bakin ciki, kai ma ba zai rage ka da komai ba, saboda dama can ba naka ba ne. Allah zai iya cewa gabaki ɗayan mu shiga aljanna a cikin ramarsa. Zaka iya hanawa ne? Zaka iya sawa ya saka wasu a wuta ne? A matsayinka na jaki da kiki dabba mahaukaci, wanda muke bautawa mun san ramar shi a gare mu. Sannan masoyinmu wanda muke so, abin ƙaunar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fatan shi shine al'ummar su samu ramar Ubangiji. Dan haka muna sa rai da cewa mu za mu samu ramar Ubangiji. Da kaman a baya na ƙyale ka, idan zan rinka yawo da kafa, na rantsa da girman Allah sai inda ƙarfi na ya kare akan gana kes da kai. Wallahi tallahi matuƙar zaka shigo Najeriya, matuƙar zaka shigo Najeriya, wallahi tallahi ko cikin uwarka ka koma sai an kwakulo ka mai shari'a da kai in ana komawa. Da yanzu a Najeriya kake, da ka fara ƙirga maka kanka watanni a gidan yari, dole sai ka shiga gidan yari. Dan girman Allah, mutanen mazauna Libya, musamman waɗanda suke da lasisin zama, wanda suke zaune bisa yarda da amincewar gwamnatin ƙasa, na san su ne za su iya tsayawa a kama mai laifi, a je a tsaya a yi kes da shi. Idan za ku iya tsaya ma akan kes ɗin wannan jakin mutumin da kiki, wallahi zan iya baro Najeriya in bar duk abin da nake in taho. Ko nawa zan kashe, ko me zan bata, ko ban da shi, sai na roƙo a wajen mutane, sai na roƙi alfarma, sai na roƙi a mun karo karo, a haɗa mun kuɗi in zo in shari'a da wannan jaki da kikin mutumin. Idan dai har za su karɓi kes ɗin, wallahi tallahi zan taho har Libya in biyo ka mu zo mu shari'a da kai. Ni ba zan mutu da bakin cikin ka ba da izinin Allah. Kuma nan da shekara 1000, nan da shekara 1000 idan zaka shigo Najeriya, ina ƙara repeating maka, na rantse da girman Allah sai an kama ka. Sai dai kar ka shigo. Ina jin kayi sallama da ƙasar ka, sai dai ka mutu a can inda kake, abin ne ka a can. Kayi sallama da mahaifarka da iyayenka da ƴan uwanka saboda dabbancinka da dakikancinka. Babu abin da ba faɗa ba lokacin. A je gidanku a kama mahaifiyarka, idan an kama mahaifiyarka za ka baro abin da kake ka taho, dole ba za ka bar mahaifiyarka a hannu ba. Me min zafi da zan sa a kama uwa wacce ba ta ji ba, ba ta gani ba? Kawai dai Allah dai ya jarabce ta dai da aihuwan tsinan ne la'ananne. Me zai sa in yadda a kama uwar wani, tunda ni ma dai ina da uwa kuma na san mutuncinta? Shi yasa ban ba da wannan goyon bayan ba.
Na ce zan ƙyale ka, amma da sharaɗi da wajewar durran da ka dawo za a bi min haƙƙina, kuma wasiya ce na bari ko bayan bana nan shine abin da za a min a cika min burina. Ina kyautata zaton kuma Allah zai bani nasara a kanka, ko in biyo ka ƙasar ka in yi shari'a da kai, ko kuma kai tsautsayi ya sa ka shigo Najeriya in shari'a da kai. Na rantse da girman Allah ba zan ƙyale ka ba. Na rantse da girman Allah ba zan taɓa ƙyale abin da kai mai tafi a banza ba. Ƙaryar hauka kake yi. Kowa ɗan iska ne, kowa ya iya iskanci, kowa ya iya rashin kunya, kowa ya iya zagi. Kana ma cutan malamai, kana shiga rigansu. Dan Allah malamai, ku fito ku barranta kanku da wannan tsinanne dabban mutumin. Ni ina malami, ina da'awa, haka ake da'awa, haka ake malinta? Ba kwara ma ka ce kai boka ba ne ma ya mafi maka alkhairi ba, ka rinka saka rigar malanta kana zalunta ƴaƴan mutane, kana kafarta ƴaƴan mutane. Kai ka san tsakaninmu da Ubangijinmu ne? Mahaukaci jaki. Kaga kai wannan dabban mutumin jaki da kiki, da izinin Allah sai mun ga wulakantar ka a cikin duniya. Da izinin Allah ba za ka gama da duniya lafiya ba. Banza, dabba, jaki da kiki. Wallahi ka ji kunya kuma ka yi abin kunya. Akwai abin da ake tuhumar ka da shi, ni ba zan kalubalance ka kai ba, amma na san suna nan za su zo gare ka, tunda na ga bidiyon ya fara yawo. Idan ka cika kai dan halak ne, uwarka ta haife ka ta hanyar sunna ne, ka ci gaba da zagi na, ka ci gaba da kafe hoto na kana zagi na. Amma ni kai kayi ka dan dora ka akan feji na. Allah ya tsare ni, Allah ya sita ni ɗora hoton wannan dabba jakin mutum akan feji na. Ba zan ɗora hoton ka ba, amma kai ka san da kai nake. Usaini Kano jaki dabba mahaukaci Usaini Kwaya, da kai nake.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa Sultan Abdulaziz ya bayyana abin da ya sa ya daina saka fim ɗinsa a Arewa 20. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan, wato Sultan Abdulaziz, inda ya bayyana dalilin da ya sa ya daina haska fim ɗinsa, wato So Ne, cikin wannan gagarumar tashar nan, wato Arewa 24. Da fari dai ya fara da cewa shi a gaskiya ba komai ne ya sa ba, ya je zai biya kuɗin da zai biya domin kuwa a ci gaba da haska fim ɗinsa a Arewa 24. Yana zuwa kuwa sai Arewa 24 suka ce ai su sun riga da sun siyar da wannan rana, sannan kuma sun siyar da wannan lokaci, domin kuwa sun samu wani fim Indiya shi za su dinga sakawa. To shine dai dalilin da ya sa ya daina haska fim ɗinsa a tashar Arewa 24. Sannan kuma cewa Aisha Humaira ta fito ta zazzagi Usainu Kwaya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar mawaƙiyar nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Aisha Humaira, ta fito ta zazzagi wannan shahararren na TikTok ɗin nan, wato Usainu Kwaya. Inda da fara dai ta fara da cewa a gaskiya Usainu Kwaya mata shari, ba za ta taɓa yafe masa ba. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya abin da Usainu ya Ƙwaya ba za ta taɓa manta da shi ba, kuma insha Allah sai Allah ya saka mata. Masu sauraron mu, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.